Duba da yadda ƙasa take ɗaukar ɗumi wajen taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma ƙaruwar marasa aikin yi, wani matashi mai suna Suleiman Muhammad Jinjiri, ɗan asalin ƙaramar hukumar Gaidam, wacce take kusa da iyakar Najeriya da Nijar a arewa maso gabashin jihar Yobe, ya yi jawabi kan illar rashin koyon sana'a da kuma fa'idar yin sana'ar ga matasa a nan gaba. Suleiman Muhammad Jinjiri, wanda ya kammala karatunsa a Jami'ar Maiduguri, yanzu haka mamallakin cibiyar karɓar rancen kayan aiki ne waɗanda suka haɗa da kayan gini, noma, inuwar biki wato canopy da sauransu a garin Gaidam.
Bayan mun kammala karatu a jami'a, mun dawo gida muna zaune, sai muka yi tunanin me za mu zo da shi wanda kuma zai taimaka wa al'umma, kuma mu ma mu samu abin da za mu dinga amfana da shi na kuɗi.
Ya ce sana'o'in yi suna da yawan gaske, sai dai idan matasa ba su yi niyyar somawa ba. Yana mai cewa a wannan lokaci dole ne matashi ya mallaki sana'arsa kafin ya shiga jami'a, wacce zai dogara da ita bayan ya kammala, a maimakon jiran neman aikin gwamnati. Sakamakon kishin sana'a da Suleiman Jinjiri yake da shi, ya wallafa wani littafi wanda ya yi wa laƙabi da Building Life Through Small Scale Business. A cewar Suleiman Muhammad Jinjiri, littafin zai ingiza matasa wajen soma sana'ar da za su dogara da kansu a maimakon neman aikin gwamnati. Daga bisani, Suleiman Muhammad Jinjiri ya kirayi matasa da su rungumi sana'ar yi domin dogaro da kayi da kuma tallafawa arzikin ƙasa.
Ina kira ga 'yan uwana matasa wanda suke faɗin Najeriya baki ɗaya da su jarraba wannan sana'a, insha Allahu za su ga alfanunta. Duba da ana iya fara ta da ɗan ƙaramin kuɗi, kuma daga baya za ka ga in ka riƙe ta da gaskiya ta bunƙasa, ta haɓaka, ta zama sana'a wanda kusan ake moranta, ba kai kaɗai ma ba, al'umma su gaba ɗaya za su amfana da kai.
Daga Damaturun jihar Yobe, Muhammad Gambo, Dimokuraɗiyya TV.